7 daidai agogon Najeriya, Nijar, kamar da Chadi, 6 kenan agogon TU da Ghana. Sashen Hausa na Radio France International ake saurari kan mitoci 19 da 22.
Azima Bashir Aminu.
Masu sauraro, barkanmu da wannan safiya, ga kanin labaran. Sojojin Najeriya sun yi nasarar ceto ɗaliban jihar Oyo, ko da yake an rasa rayukan dakaru da dama. Mali da Algeria sun kawo ƙarshen tankiyarsu ta fiye da shekara guda bayan daidaita alaƙa. Amurka da Iran sun ci gaba da musayar wuta a tsakaninsu bayan sake dawowar yakinsu da ya mayar da hannun agogo baya. To yanzu kuma ga cikakkun labaran. Rundunar sojin Najeriya ta samu nasarar kuɓutar da mutane sama da 40, ciki har da yara 'yan ƙasa da shekaru 3 da masu garkuwa suka sace a garin Irere na jihar Oyo. Sai dai an yi asarar rayukan wasu jami'an tsaro, yayin da gwamnati ta yi ikirarin cewa babu kuɗin fansa da suka bayar kafin sako waɗannan mutane. Shamsiya Haruna na ɗauke da ƙarin bayani.
Wannan ya biyo bayan fafatawa da aka yi da masu garkuwar a cikin daji bayan shafa kwanaki sama da 50 suna riƙe da su. Sai dai bayanai sun ce kafin sako su an samu zaman tankiya tsakanin mazauna jihar da kuma 'yan arewa mazauna can, saboda zargin cewa 'yan ta'addan da suka kai harin sun fito ne daga yankunan arewa, musamman bayan bayyanar rahotannin da suka danganta harin da tsagerin ƙungiyar Ansaru. Isiyaka Husaini shine wakilin sarkin Hausawa na Akinyele, ga abin da yake cewa.
Wannan abin da ya faru mun yi baƙin ciki fi sabilillahi, yadda aka danganta abun ga kan mutanen mu ne suka yi wannan abun nan. To mu dai mun ji wannan bayani da aka ringa ihu ana har wani ma cikin su mai taso ma shi zai je garin da Fulani suke da yawa koyon nan da je dan tada rikici, amma Allah ya taimaka dai bai ba shi goyon baya ba.
Comrade Titus Audu Amba shine shugaban ƙungiyar malaman Najeriya ta ƙasa. Kiraye ga gwamnati da ta dukkan mai yiwuwa wajen samar da tsaro a makarantu.
Kukanmu shine gwamnatin tarayya su ƙara ƙoƙari su tabbatar cewa makarantunmu sun samu wannan tsaron nan, don yanayin da muka samu kanmu an riga an tsoratar da ɗalibai da kuma malamai a wasu jihohi, jihar Oyo, jihar Borno.
Sai dai da alama al'amura sun fara daidaita tsakanin ɓangarorin biyu a jihar ta Oyo, kamar yadda Alhaji Sani Gumi Galadiman Akinyele ke bayyana mana.
To alhamdulillah, mun ji daɗi, kuma zamantakewar mu da waton mutanen ƙasa ko Yarbawa insha Allah tana nan, babu wani waton ja'in jaka ko wani tashi hankali tsakanin mu da su, muna zaune lafiya insha Allah.
Rundunar sojin dai ta tabbatar da cewa an rasa wasu jami'an tsaro yayin da wasu suka jikkata a yayin ceto rayukan mutanen.
To gamayyar matasa a jihar Borno ta arewa maso gabashin Najeriya sun gudanar da zanga-zangar buƙatar neman mahukuntan ƙasar su ƙara ƙaimi wajen ceto tarin ɗaliban da 'yan ta'adda suka sace a jihar. Zanga-zangar wadda ta gudana a jiya Lahadi na zuwa ne bayan gwamnatin Najeriya ta sanar da ceto ɗaliban jihar Oyo a wani yanayi da takwarorinsu na jihar Borno ke ci gaba da kasancewa a hannun 'yan ta'adda. Rukuni biyu na ɗaliban jihar ta Borno aka sace cikin watanni 2 da suka gabata, waɗanda suka hada da wasu daga garin Musa kana wasu daga garin Lasa, dukkaninsu a ƙaramar hukumar Askira Uba. Haɗakar mafarauta da 'yan sa kai a jihar Zamfara sun kashe rikakken ɗan dabar daji da aka fi sani da Kacalla Sani Yalo, da ke matsayin guda cikin kwamandojin da ke tafiyar da harkar kashe-kashe da satar mutane don neman fansa a jihar. Rahotanni sun ce an kashe Kacalla Yalo ne a wata musayar wuta tsakanin shi da haɗakar 'yan sa kan da mafarauta lokacin da ya kwashi yaran shi don kai hari kan jama'ar ƙaramar hukumar Anka ta jihar. To Algeria da Mali sun sanar da dawo da jakadunsu bakin aiki bayan shafe sama da shekara guda suna zaman doya da manja. Umar Sani ya haɗa mana rahoto.
Tun da fari ƙasar Algeria ta sanar da sake buɗe sararin samaniyar ta ga zirga-zirgar jiragen Mali a cikin wata sanarwa da ta fitar ranar Juma'a da ta gabata. Kafin daga bisani hukumomin Bamako su fitar da sanarwowi biyu, inda a ciki suka bayyana sake buɗe nasu sararin samaniyar ga jigilar jiragen soji da na farar hula tsakanin ƙasar da Alger, a inda ta umarci jakadanta da gaggauta koma bakin aiki a birnin Algiers. Majiyoyi da kawo yanzu ba iya tabbatar da sai hancinsu ba sun ce shugabannin Togo da na Congo sun taka muhimmiyar rawa wajen sulhunta ɓangarorin biyu. Kazalika majiyar ta ce ƙasar Rasha, wadda ke zaman babbar kawa ga Mali, ta taimaka matuka wajen rage zaman tarkiyar da ke tsakanin makwabtan biyu. Dangantaka tsakanin Algeria da Mali da kuma ƙawance IS a gefe guda.
Ta yi tsami ne a watan Afrilun shekarar 2025 bayan da Bamako ta zargi Algiers da kakkaɓo jirgin saman ta mara matuƙi da gangan, abin da ya sanya ƙasashen uku, wato Mali, Nijar da Burkina Faso, katse hulɗar diflomasiya tsakaninsu da Algeria tare da janye jakadunsu daga ƙasar.